Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 24, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin wannan labari. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda kuma ba baƙi ba ne a wannan channel tamu, kada su manta da ci gaba da danna mana like tare da yi mana sharhi akan kowane labari da muka ɗora, ma'ana dai comment. Mun gode. Washegari da safe Suhan ta tashi, da shike jikinta ya ɗan bata kaftin ba a daidai yake ba, kamar yana fushi. Saboda daga yanayin da yadda ya mata magana tun jiya, sai ta sha jinin jikinta, gashi ta ma ta san ba ta da gaskiya. So da safiyar Allah ta tashi ta yi normal duties ɗinta a tsanake, duk ma bai tashi ba, amma sai ta ɗan kimsa masa ɗakinsa lokacin yana kwance ne kamar yana bacci. Har ta gama ta fita bai motsa ba kuma bai fita ba, tana nan tana kan jira ga lokaci ya tafi. Ta kira ta Jamila kuma shiru baya tafiya, bare ta sanya ake ciki da jikin ummanta. Wajen ƙarfe 10 daidai ta ga ba za ta iya haƙura ya tashi ba, kawai ta yi serving ɗinsa abinci ta kai masa. A lokacin kan bacci ne na gaskiya ya ɗan ɗauke shi dan bai ma san da shigowarta ba, ta ajiye a kan tebul. Tana fita ta sabi hijabinta ta kama hanya. Asibiti ta soma shiga cikin sauri, amma dai bakin ward ɗin suka haɗu da su Umma. Ta ce, "Antiya dai, ya jikin Umma? Ina za ku je kuma? Ya na ga kun fito?" A sanyaye Anti Jamila ta ce, "Da sauƙi Suhan." Umma ta ɗan ɗago da ƙyar ta ce, "Gida za mu je kawai, sun ce kuɗin ya ƙare. Ga kuma magani nan da suka rubuta, ina ga gwara mu je gida sai mu yi maganin. Ko ba gaskiya ba?" Suhan ta yi ajiyar zuciya cikin wani irin yanayi ta ce, "To ba komai Umma, amma dai da ɗan sauƙi ko?" Umma ta ce, "Eh, ba laifi, mu je Jamila, ke kuma sai ki je aiki." Ta ce, "To Umma, sai na zo." Tare da anti suka ɗan taya Umma takawa har suka tafi bakin hanya, ita kuma ta kama hanyar wajen aiki. Kwata-kwata hankalinta baya jikinta, amma sai ta yi ƙoƙarin kwantar ma da kanta hankali cewa Umma za ta samu sauƙi. Da safiyar Allah Zara ta tafi Singapore, ba su ko haɗu da kaftin ba. Shi kam yana kan bacci, tafiyar Suhan da kusan minti 15 ya tashi. A gurguje ya kintsa ya fito, ɗakinta ya fara duba bai ganta ba. Ko tsaya tambaya bai yi ba, ya fito ya ɗauko mota ya fice daga harabar gidan. Yana tuƙi yana dube-dube har sai da ya ɗan samu nutsuwa a ran shi, sannan ya kunna tracker ɗin daga wayarsa. Ya soma bin location ɗinta da take. Anguwar da ya nuna masa ya kama hanyar zuwa. Lokacin Suhan isowarta kenan ita ma, keke napep ya ajiye ta, suna kan neman canji a bakin titi. Suna cikin haka wata shaƙeƙiyar Prado baƙa ƙirin wadda ta ji baƙin gilashi ta doso su, gashi ba a ganin kowa a ciki, so bata ma kula ba. Mutumin da ke ciki da yaransa guda biyu ya yi mugayen dariya tare da cewa, "In ce da yi kun kalli wannan yarinyar da kyau?" Duka suka mai da hankali kan Suhan wacce take tahowa.
Nan suka ƙare mata kallo da kyau, sannan suka ce, "Mun gane ta, oga." Ya ce, "To mu je gaba can ku ajiye ni, sai na shirya muku yadda za ku yi min da ita." Ba musu suka isa gaba. Sauka mutumin ya bayan sun gama zancen su, wani mota daban ne ya zo ya ɗauke shi ya bar wajen. Wannan Prado ɗin ce ta dawo ƙofar restaurant. Da ɗaya daga cikin yaran ne ya shiga ya ce, "Ina mai wannan shago?" Madam Bola tuni ta hallaro, musamman da ta gan shi da kuɗi tattare da su. Oda ya na abinci kala-kala wanda suka fi kowanne tsada a wajen. Leda shida aka cika na take away. Madam Bola sai kai kawo take tana musu fadanci. Sannan ya yi nuni da Suhan ya ce ita yake so ta biyo shi da shi mota. Madam Bola ta ce, "Ai ba komai." Tuni ta je ta jawo Suhan ta ce, "Oya, ɗauka ki kai ma kwastoma. Ga su can, ga motarsa a bakin ƙofa." Tana yi tana ɗan tura ta sabida ta hanzarta. Suhan ta ɗan ja da baya ta ɗaure fuska saboda hakan baya ɗaya daga cikin aikinta. Akwai masu aike-aike, ita nata dai dafawa ne da serving. Amma haka Madam Bola ta ƙi, ta ce sam ta kai abinci. Ko da ta yi yunƙurin ɗaukan hijabi ma, still sai ta hana ta. A haka Suhan ta kai har wajen, daga ita sai wannan uniform ɗin da ledojin oda a hannunta. Tana fita motar kaftin na fakin dab da wajen, dama shi kan bai san da nan ɗin ba. Shi dai ta baya kawai ya ganta, sai ya soma tuna ranar da suka soma haɗuwa da kayan jikinta ne na yanzu. Tana kaiwa bakin motar ta ɗan yi knocking, sai aka buɗe seat ɗin baya tana ajiye ledojin na farko. Ta ɗauko na biyun kenan suka fesa mata wani magani. Tuni ta tafi ba ta yanke jiki. Za ta kai ƙasa, damƙa ɗaya gayan ya mata ya sure ta cikin mota. Kamar ƙiftawar ido komai ya faru, a cikin 'yan mintuna suka bar wajen. Duk wannan abun a idon kaftin ya faru. Shi kaɗai ya ba da hankalinsa sosai akan abin da ke gudana a motar. A gurguje ya kama hanya yana bin su tsala-tsala har ya ga hanyar da suka bi. Bai damu sosai ba saboda har yanzu tracker da ya sa mata a jikin gashinta tana aiki. Suhan na kwance a bayan motar, tafiya kusan minti 40 ya kai su wani unguwa. Sabuwar unguwa ce da sababbin gine-gine, wasu kuma ana gini har yanzu ba a gama ba. Don haka wajen shiru ne ba motsi. Kaftin na daga bayan su har ya yi copying motar baya lambar motar. Sun gan shi kam tabbas, amma ba su damu ba saboda motar kaftin bai musu kama da irin na mutanen da za su kawo wani abu a ransu ba. Don haka hankali kwance suka shige wani fankacecen gida mai brown ɗin gate dogo. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan kallo ɗaya za ka yi wa gidan kasan sabo ne. Kaftin sai da ya yi gaba kaɗan ya tsaya, zuciyarsa sam ta kasa nutsuwa, gaba ɗaya sai kamanninsa yana neman zaucewa. Ya rasa abu guda ɗaya da zai kawo a ran shi game da al'amarin. Abin ya ɗaure mai kai, haka yake zaune cikin motarsa yana jira ya ga shigar su gidan kafin ya san yadda zai yi shi ma ya shiga cikin gidan. A ran shi ya riga ya sani ko ma menene ke faruwa, Suhan ba ta hannu mai kyau kuma tana buƙatar taimako. To su waye waɗannan da suka yi garkuwa da ita, me kuma suke buƙata a wajenta? Koko dai wani business ɗin banza take yi ne har ta haɗu da mutanen? Ƙasa ya da kansa da sauri ya sunkuyar da kai kaɗan a yayin da ya ga ɗaya daga cikin su biyun yake jan gate ɗin yana leƙe alamar gidan ba mai gadi. Kaftin ya ɗan danna wani abu kaɗan daga gefe ya ɗauko bindigarsa ƙarama ya yi loading ɗin bullet a ciki ya ajiye a gefe. Wayarsa ya ɗauka ya tura saƙo ma securities kafin ya sako daga motar ya taho bakin gate ɗin gidan. Ya leƙa ta ‘yan ɓuloli ya ga ko bai ga kowa ba sai motarsu, alamar sun shige ciki da ita. Har yanzu Suhan bata farka ba, don haka a hannu suka shigo da ita har gaban mutumin suka dire ta.
Shi kuwa ganinta a haka ya sa shi sakin wani ƙayatacciyar dariya, ya ce, "Aiki ya yi kyau." Cikin zumuɗi ya ce, "Yanzu ku je, sai na gama zan kira ku." Ba musu suka fito, shi kansa Majid bai yi aune ba, ganin su sun sake fitowa. Don haka ya koma gefe ya laɓe yana lura da kyau. Har ya tabbata fita za su yi daga can jikin fila ta uku, ya raɓe ya danna alert wa security, ya sanar da su motar da ya turo musu nan ba za ta hau kan hanya. Kamar yadda aka saba, ɗayan ne ya buɗe gate ɗin, ɗaya kuma ya fito da motar. Ba su damu su yi wani dogon duba-duba ba, suka rufe suka bar area wajen. Kaftin bai sha wahalar shiga ba duk da yanayin structure ɗin gate ɗin gidan. Cire takalmansa ya yi ya haura ya kamo ɗaya daga cikin design ɗin da dabara irin nasu na sojoji masu training. Haka ya hau ya sako cikin compound ɗin gidan ba tare da wani motsi ba. Ko a jikinsa yake tafiya, ya daɗa gyara zaman bindigar shi, duk sun sake, ba wanda zai shigo su, ba su kulle ko ina ta ciki ba. A ciki kuma lokacin mutumin gaba ɗaya ya gama sulluɓe kayansa, ya rage daga shi sai gajeren wando, yana faman faɗe-faɗe shi kaɗai. Ya zo dab da ita ya shafo fuskar ta ya ce, "Swan baby, yau kan ba guduwa, kin zo hannuna." Ya yi dariya da ƙarfi kamar irin ta gidan boss ɗin nan. Kallo yake binta da shi yana lashe baki, ya sa ɗan yatsansa a kan lips ɗinta. Carab sai ta buɗe ido a firgice ta miƙe. Ganin Alhaji Sani ya sa ta shiga ruɗani da rikicewa ba tare da ta damu da azabar sarawa da ciwon da kanta yake mata ba, ta yi yunƙurin tsala ihu. Tun ya sa hannu ya toshe mata baki da iya ƙarfin shi. Wani irin firgici take yi, lokaci guda ta samu ta fizge kanta, ta gantsara masa cizo a hannun shi, ta yi gudu ta koma ɗaya ɓangaren gado. Kuka ta fashe da shi mai razani ta ce, "Me yasa ka kawo ni nan? Kana da hankali kuwa?" Cikin fusata da sanya daɗa firgita ta ya ce, "Har ni za ki yi ma wannan tambayar? Ai kin yi kuskuren taɓa ni. Kuɗina na zo na fansa wanda kuka ci ke da ƙawarku kuka gudu. Kin ɗauka kun sha ko?" Daidai nan kaftin ya so jin magana, ɗan lokacin yana dai bakin ƙofar da suke ciki. "To babu wanda zai cece ki a nan," Alhaji ya zaro ido yana faɗa. "Idan na gama fansar kuɗina, ita kuma ƙawar naki sai na koya mata hankali, don ba barin ku zan yi ba." Swan ta tsorata sosai a lokacin don bata ma san ina take ba, bare ta kawo wata dabara. Yanzu babban tashin hankalinta in har wani abu ya same ta, me za ta ce da Umma bare kuma mijinta? Kuka ta fashe da shi ta rusuna kan gwiwarta, "Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Na san mun yi maka ƙarya. Amma wallahi ba da son raina ba ne, don Allah kar ka min wani abu. Ni ban taɓa iskanci ba, zan biya ka kuɗinka." Ya fashe da dariya mai ƙularwa ya ce, "To, shikenan ai, yau za ki fara a kaina, don ba ki fita a ɗakin nan sai abu biyu ya faru. Ko ki bani kuɗina ko ki kwanta min na yi abin da zan yi." Ya ci gaba da dariya. Gaba ɗaya sai ta ruɗe har ta kawo tunanin in ta ce kuɗi bayya hannunta. Hala zai kula ta zaɓa kenan. "Alhaji, ni fa ba ni na karɓi kuɗinka ba, Zubi ce. Kuma don na ƙi na yi maka abin da kake so. Ai na faɗa maka ni ba 'yar iska ba ce. Wallahi ban taɓa yi ba." Ya ce, "To ai duk layin ku ɗaya. In ba ke ba kika karɓa kuɗin a hannuna, ai da sunanki aka zo aka karɓa min. Za ki zo ki bani kuɗina ko kuma sai na zo na kama ki. Kin maida ni ma mahaukaci ko?" Cikin kuka ta ce, "To shi kenan, ni ka ƙyale ni na tafi, ai zan nemo maka kuɗinka." Ya ce, "A'a, ban aminta ba. Allah ya kiyaye na sake neman wani abu daga gare ki, macuciya kawai, to yau ba na barin ki. Ai dama Hausawa sun ce ramuwar gayya ya fi na gayya zafi. To ni ma yau zan fanshi kuɗina da raina min wayo da ƙawarki ta yi a jikinki, ba ruwana da ke, ba 'yar iska ba ce, hakan bai daman ba." Tsalle ya buga ya haura kan gadon, tsabar tsoro sai da ta faɗa ƙasa garin gudu.
Amma bata gaji ba kuma ta kuma tashi da sauri tana ja da baya. A daidai lokacin ne suka kai dab bakin ƙofa, daga nan kaftin ya soma jin maganar sosai. Dama tuntuni a sama-sama yake ɗauko wasu, bai fahimta sosai ba. Gashi hankalinsa dubu ya tashi. Idonsa ya gama kaɗawa. Tana kaiwa bakin ƙofa ta juya a razane cikin kuka tana jijjigawa tana kiran neman taimako a firgice. Daga waje yana jin ta, wani zuciyarta yana neman ƙwacewa. Wata zuciya kuma tana dakatar da shi, sai ya kasa taimaka mata. Dariya Alhaji yake ji da kukan Suhan, alama hankali kwance yake tahowa gabanta. Yana zuwa ta saki ƙofar ta manne tana karkarwa, jikinta kamar zai fice tsabar bugu. Wani irin tumaye ya daɗa matse ta gam, ta tsala ihu, ya ce, "Ki min shiru, in kin ga dama ki ta tsala ihu, yau abin da na ga dama shine zan yi da ke." Ta razana sosai, magana kawai take fitarwa, ba ta ma san me take faɗa ba. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba ni ba ce na karɓan ma kuɗi, don Allah kar ka min wani abu, ka bar ni na tafi." Rikicewar nata na burge shi, don haka sai ya shagala wajen mayar da abin kamar abin wasa. Yana cewa, "Ke kuɗin banza kuɗin wofi, me zan da kuɗi? Zan wulaƙanta ki na kwana lafiya. Mata nawa na kayar, ke ce za ki min wani wahala? Ai baki isa ba, tunda da sunanki aka karɓi kuɗina sai na yi ɗau fansa. In ya so ku je can ku ƙarasa." Ya fashe da dariya. Suhan kuma ba abin da take in banda roƙonsa a wannan lokaci. Daga bakin ƙofa kuwa sai yanzu kaftin ya ji kan maganar da kyau, cikin mamaki ya ce, "Me?" Bindiga ya zare a fusace saitin ƙofar, don ihun da Suhan ke yi ya tabbatar masa da an sa ƙarfi ne an jawo ta. Yana gama auna lokaci ya danna sai tau jikin mabuɗin ƙofar, ba shiri mabuɗin ƙofar ya buɗu. Jin ƙaramar bindiga daga Alhaji har Suhan, kowa sai ya nemi waje yana neman wajen ɓuya. Kaftin ya banko ƙofar a zuciye, hannunsa riƙe da bindiga. Ƙasa ta ritsina ta kankame jikinta waje ɗaya tana karkarwa, ko iya kuka ma ba ta yi saboda tsoro. Alhaji na haɗa ido da kaftin ya yi yunƙurin tashi. Tuntuni ya ɗame ƙafarsa ɗaya ya buga ihu yana birgima, wanda ya daɗa firgita ta, ta miƙe tsaye a gigice tana neman zaucewa. Hannu ɗaya ya sa ya fusgo ta gefensa, da ƙyar hankalinsa ya zo mata ta ɗaga ido ta kalle shi. Suna haɗa ido ta faɗa ƙirjinsa a tsorace ta tsala ihu mai razani. Ya san ta firgita sosai kuma bata taɓa jin ƙarar bindiga ba sai yau. Alhaji kuwa na ƙasa riƙe da ƙafarsa yana ihu don azaba. Kaftin fushi yake yi sosai sai ya kasa sauke bindigar, kuma dama ta masa dabaibayi duk ta ƙanƙame shi sosai tana kuka, sai ya rasa me ke masa daɗi. Haushinta ne da tausayinta suka haɗu suka kawo shi wuya gaba ɗaya, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir da su. Tuntuni kukan take yi amma bata ce uffam ba, tana jin yadda yake daka ma Alhaji tsawa gwanin ban tsoro, ita kanta ta kasa tantance jikinta da nashi na waye ya fi na wani karkarwa. Ganin abin na neman firgita ta sosai sai bata yi magana ba. Disashashen muryarta ya tsinkayo a can ƙasa-ƙasa tana cewa, "Don Allah ka fitar da ni a nan, ka taimaka min don Allah. Mugu ne zai mun wani abu kuma ni ba na yi, kuma ni ba ni na karɓar masa kuɗinsa ba." Cikin kuka mai ban tausayi ta ƙara shi. Ko da ta maganar sai ya ji gaba ɗaya ya sace, ya san ba ta cikin hankalinta, har yanzu jikinta duka ya mutu. Ya shiru ya sauke bindigar ƙasa ya sa hannu duka biyu. Ya ɗan matso da ita jikin shi, shi ma ya ji ajiyar numfashi mai sauri don ya taimaka mata ta da daidai.
Jin ta samu close contact da shi sosai, sai ta daɗa shigewa jikinsa tana jan wani numfashi wahalalle. A take suka lumshe ido tare, ya shiga shafa sumar kanta yana mai da su baya a hankali cikin sigar rarrashi, har ta zo ta fara rage kukanta kaɗan-kaɗan. Yadda take jin ta tsam a jikinsa kuma yake bi da hannunsa yana shafa ta ko'ina, sai ta soma shiga hankalinta sosai. Jin ta sauke numfashi ya sa shi saduda yana ƙoƙarin ɗago ta, sai ta miƙe amma kanta a ƙasa tana kuka. Yau dai ta san ta yi masa laifi. Shi kuwa ba abin da yake kallo illa dressing ɗin nata, sai yau ya gane ashe ma uniform ɗin restaurant ne a jikinta. Jiya wani fushi da tashin hankali na tsatsafo masa, tun daga kansa har zuwa ƙafarsa hayaƙi suke. Buɗan baki ya fusace zai tambaye ta, sai ga security, sai ya dakata. A nan aka yo kan Alhaji aka kama shi. Tun kafin su gama ya jawo hannunta a fusace tamkar wanda zai ɗaga ta sama. Har tuntuɓe take ja bai damu ba, suka fito har waje inda ya ajiye motarsa. Bayan ya buɗe ya cilla ta ciki, a zuciya ya rufe, ya dawo ya kunna mota suka bar wajen. Kuka ta fashe da shi, ga shi garin firgici ta yasar da komai da ɗan kwalinta. Haka ba ko gyale a kanta, sai ta haɗe kai da gwiwa a bayan motar ta shiga tsula kuka, wanda hakikanin gaskiya daɗa ƙara masa ɓacin rai ma take. Bai kula ta ba sai da ya ɗanyi tuƙi kaɗan kafin ya yi fakin gaban restaurant ɗin Madam Bola ya fito waje. Bai shiga bai sa wani mai irin uniform ɗin Suhan ɗin aka kira ta. Jiki na ɓari Madam Bola ta fito saboda ta ga mota irin na manya su suke zuwa shagonta. Ya sauke fuska ba yabo ba fallasa don iya ƙoƙari ya yi wajen ɓoye fushinsa da ta ɗan rusuna a ladabce ta ce, "Sannu da zuwa sir, kana buƙatar wani abu ne? To ka shigo mana, ko oda za ka yi?" Ya ɗan yi shiru, daga baya ya ce, "Eh, ina buƙatar wani abu amma ba daga shagonki ba. Amma ina so ki min wani alfarma ɗaya. Ko kin san wata ma'aikaciyarki mai suna Suhan?" Ta ce, "Eh, Suhan kuma, ai tana da ƙoƙari sosai. Ko da yaushe tana ƙoƙarin zuwa, ai kuwa ta iya aiki." Bai ce komai bai bi ta da ido ya ce, "Amma sir, alfarman me zan yi maka haka, ko kana neman mai girki ne? Ai kar ka damu, ni zan iya nemo maka wata ma in kana so." Ya ɗan yi wani murmushi ya ce, "Na gode, dama na san so nake na sani ne kawai." Kuɗi ya zare daga pocket ɗinsa wanda shi kansa bai san nawa ba ne ya miƙa mata. Cikin mamaki ta karɓa tana juyawa ya ce, "Madam, daga yau Suhan ta bar aiki a nan wajen. Na baki wannan kuɗin ne saboda notice ɗin da na baki katsam ba tare da kin shirya ba. Kuma kin gaya min tana miki ƙoƙari ko?" A ɗan ruɗe ta ɗago ta kalle shi ya ce, "To amma za ki iya samo wa kanki wata." Abin ya ɗaure mata kai, tana so ta tambaye shi shi ɗin waye da zai sa doka kai tsaye a kan 'yar mutane. Saboda ta san dai Suhan iyayenta ba koman komai ba ne, amma yanayin fuskar Majid da kwarjininsa ya sa ta kasa tambaye shi. Sai ta ce, "Sir, thank you sir, na gode." Ya ce, "Ko da wasa ta sake zuwa nan ki kira ni." Sai ya ciro personal card ɗin shi ya miƙa mata. Ya juya ya koma motar shi. Suhan na daga ciki tana ɗan leƙowa, kuma dama bata ji me suka ce ba, ta san kawai nata ya ƙare ne yau. Wani sabon kukan ta fashe da shi har da ɗaura hannu a kai. Bai ko kula ta ba ya ja mota suka bar wajen. Madam Bola kuwa da sauri ta shiga restaurant ɗin nata tare da ƙwalla wani ɗanta kira ta gaya masa, ta kuma ba shi card ɗin da Majid ya domin ya karanta mata da kyau. Saboda ko a mafarki ba ta taɓa jin za ta haɗu da wani makamancin wannan ba, bare ta yi magana da shi fuska da fuska. Abu ya ba ta mamaki sosai, ba don yau ba zubi ba, ta so ta yi kyakkyawan bincike ta ji meye haɗin wannan hamshakin kaftin ɗin da kuma Suhan.
To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.